Maganan gaskiya, wannan abin da Hadiza Gabon take yi bai dace ba. Bai dace a ce ta fim ya bata ɗaukaka ba, ya bata suna, ya bata duk abin da take da shi a duniya a yanzu. Sannan kuma ta dawo tana sukar wannan sana'a, tana cewa wai duk macen da bata shigo fim fa tana bata shawaran kar ta shiga. To tana nufin a kan takuran da waɗanda suke ciki za a daina yin fim ne? Fim ba za a taɓa daina shi a duniya ba, inda ba za a daina yin sababbin TV ba. Yanzu ma smart TV ake yayi. Yanda ba a daina yin TV ba, to haka ba za a taɓa daina yin fim a duniya ba har a busa ƙaho. Allah ku mu dinga.
I mean, Aunty Hadiza, tambaya guda ɗaya. Kin ga ke kin daɗe a cikin industry. Kin san yau, kin san Jiya da sauransu.
jiya.
Kin daɗe. Kuma mu yanzu muke yi. To misali, wani irin shawara zaki ba mu da kuma wanda suke gida, wanda suke so su shigo Kannywood yanzu?
Yanzu ku da kuke ciki, kun riga kun shiga. Fata na Allah ya sa kun fara lafiya, za ku gama lafiya. Wa'anda ba su shigo ba suna gida, suna tunani su shigo. Wallahi ka ku shigo. Za a ga misali na faɗa, ni ce yau na fito na faɗa, za a ce dan me?
To amma Aunty Hadiza, me yasa zaki ce ka su shigo?
Saboda kisan kowa yana da yanayin ɗaukakan shi. Kowa yana da yanayin rayuwar shi idan ya shigo wuri. Ya shigo ya fara sana'a, ya fara akwai advantage da disadvantage. Me yasa wani lokaci idan mutum ya zo ya same ni ya ce, "Ah, ina so in shiga fim, mecece hanya, wace hanya zan bi?" Zan ce koma gida ki je ki karatu, ko koma gida ki je ki aure, ko koma gida ki je ki wani abu. Amma in mutum ya yi insisting yana son Kannywood, zan mishi fatan alheri. Saboda ni ma na ga alherin. Amma disadvantage na zama ɗin wallahi ya fi advantages ɗin Sai ka kai wani peak, baka yi abu ba za a ce ka yi.
Ɗin shi yawa. Gaskiya ne.
Za a yi judging ɗinka, za a zage ka, za a ci ma mutunci, za a ci wa iyayenka mutunci, za a ci wa sana'arka mutunci.
Kuma baka isa ka ce komai ba.
Kuma baka isa ka yi magana ba. Ko da kana da gaskiya baka da gaskiya, dole ka yi shiru. Abin zai yi ma zafi.
Sosai.
Ka tashi wani abin alheri ya zo ya same ka, za a ce, "Ah, yar fim ce, me za ka yi da yar fim?"
Kuma duk inda ka shiga kallon ɗan iska ake maka.
Za ka tashi. Za ka wayi gari kana so ma ka yi aure, ga miji ya zo ko ga mazaje sun fito, za a je a bashi shawara ce dan me za ka aure yar fim, yar iska, yar kaza. Akwai yan iskan da suka fi yar fim. Ita kawai an santa ne, amma za a ce yar iska ne. A haka kina ji kina gani, farin cikin ki kina ji kina gani zai ƙyale ki.
Ni abin da ke bani mamaki ma a times, zaki ga akwai wayanda in kika yi associating da su, zaki ga abin da suke yi ke ba za ki taba iya yin shi ba.
To shine advantages, disadvantages na zama dan fim. In Allah ya rubuta zaka zama, kama kanka, yi sana'arka, amma sai ka dawo ka ce hmm. In kuma baka shigo ba, wallahi ka zauna gida. Ka zauna gida, ka ci gaba da rayuwarka, ka yi aikinka, ka yi karatunka, ka yi aure, ka rufawa kanka asiri. To.
Maganan gaskiya, wannan abin da Hadiza Gabon take yi bai dace ba. Bai dace a ce ta fim ya bata ɗaukaka ba, ya bata suna, ya bata duk abin da take da shi a duniya a yanzu. Sannan kuma ta dawo tana sukar wannan sana'a, tana cewa wai duk macen da bata shigo fim fa tana bata shawaran kar ta shiga. To tana nufin a kan takuran da waɗanda suke ciki za a daina yin fim ne? An gaya mata fim aikin jarida ne? Fim ba aikin jarida ba ne ai. Fim ba za a taɓa daina shi a duniya ba, inda ba za a daina yin sababbin TV ba. Yanzu ma smart TV ake yayi. Yanda ba a daina yin TV ba, to haka ba za a taɓa daina yin fim a duniya ba har a busa ƙaho. Allah ku mu dinga faɗan gaskiya mana. Wa za ku dinga yi kamar kuna jin wani tsoron ta? Wannan maganar da suka zo suna ita da wannan ana yaɗa a duniya, ita kuma tana superstar, sai a ce kuma daidai ta yi ko gaskiya ta faɗa ko menene? Wannan ai raini ne ma ai. Ta ma raina mutane kenan, wato duk macen da bata shigo fim ba kar ta shigo saboda yan fim yan iska ne. Dama su suka mai da kansu yan iskan, uban wa zai aure ta wannan? Mazan yan fim nawa ne mata suka yi aure? Aisha Tsamiya ba tana gidan mijinta ba? Eh, da ita ba mutuniyar banza ba ce, ba ta yi aurenta ba. Sai ku zo mutanen banza ku zo ku dinga rena mutane hankali a cikin masana'anta.
Saboda kuna gani ko akwai kun samu kuɗi, kuna hawa moto mai tsada, kuna waye, me sanadiyyar me kika samu kuɗin da motar da gidan da kike ciki da komai? Sanadiyyar fim ce, fim ne, sanadiyyar fim ne. Sannan ki zo kina faɗa cewa wai duk wanda bata shigo fim ba kar ta shigo, saboda disadvantage ɗin shi ya fi advantage ɗin shi yawa. Ka ji wani rainin hankali. Wannan yaran ta raina mutane hankali fa. Allah ya sa an ganta ido da ido ma. Sai na questioning ɗinta akan wannan maganar ta yi. Tana nufin cewa kuran a daina fim kenan yanzu, saboda ita yanzu ta saboda ita ta ce ta daina fim, a daina yin fim kenan, ko wanda ba su shigo fim ba kar su shigo.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu.
Maimakon ta magana yadda za a gyara masana'anta, a sa tarbiyya, a sa discipline a ciki. Su inda suna bin abin da manyan jarumu, abin da manyan suka gaya musu, za su zama haka ne a fim? Ba discipline aka koya musu ba. Ki kama kanki, kullum za a ce ki kama kanki, kama kanki. To duk macen da bata kama kanta ba, ina za ta samu mijin aure? Wa zai aure ta? Mutanen banza, mutanen wofi kawai. Mai shadda, ai irin wayannan su dama sun san ba za su auri ba ne, shi sa take wannan magana. Inda ta kama kanta da tuntuni ba ta yi aure ba. Aisha Tsamiya ba tana gidan mijinta ba yanzu? Ita waye zai ce yan matan fim nawa suka yi aure? Yan matan fim nawa suka yi aure? Akwai mai auren dan sarkin Kano ma. Karewa dai kenan. Za ki zo ki zauna ki dinga zagin masana'anta. Shekara ki nawa a Kannywood din? A gaban mu fa kika zo Kannywood, mun san sanda kika zo ba, mun san a wani siffa kika zo da wani irin yanayi kika zo. Ba kyau tone-tone da faɗan wasu abubuwa ne da na faɗe su a nan. Kin zo, Allah ya baki dama da ɗaukaka, kuma ki dawo kina zagin inda kika fito. Kamar iyayenki su haife ki kenan, su miki training, ki girma, sai kin girma sai ki fara zagin su. The same thing abin da kika yi kenan. Wannan ba wani kwaskwarima da za a magananta a ce ko tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. Mutane ba mahaukata ba ne ai. Ko an gaya mata wawaye ne yan fim irin ta? Za ki zo ki zauna kina wani magana ya duk macen da bata shigo fim ba kar ta shigo, saboda ana ganin yan fim marasa tarbiyya, marasa waye. To su waye suka jama yan fim din, suke jama yan fim din zagi ma to da rashin tarbiyyan da waye? Ba ku ba ne? Ba ire-iren ki ba ne suke jama yan fim din zagi da kuma koyar da rashin tarbiyya? Mata nawa suke fim suke zaune a gidan iyayensu, su je su yi fim su dawo su zauna a gidan iyayensu? Sai mutane ku baro ta ƙasa ku zo ku dinga gigita mutane. Ana neman da za a samu kuɗi da fim, a tattaro hanya inda za a samu kuɗi. Ba za ki zauna ki hira akan abin da ya shafi kasuwancin sana'ar da kike ba, muhimmancinta da sauran, sai ki zauna kina ma hira akan abin da zai kaskantar da ita, ya ja mana zagi. Yanzu baro ga wannan bidiyon, nan da kwana 2 sai ya karaɗe ko ina. To ni ƴata ma da na haifa, in tana so ta yi fim, zan sa ta a fim. Bari ma in gaya miki, In 'yata da na haifa tana so ta yi fim, zan ta a fim, saboda na san muhimmancin fim. In ke baki san muhimmancin fim ba, mu mun san muhimmancin shi. Mun daɗe a ciki, mun bar abubuwa da yawa, muka zo muka yi sacrifice rayuwar, muka ce fim za mu yi. Mu ba 'yan iska ba ne, kuma ba daga mu cikin mutanen banza muka fito ba. Duk mutanen da suke cikin nan gidan, babu wani wanda kika isa ki gaya ma wannan maganar ma ya tsaya yana cewa wai za a goyi bayan ki ko waye. Akwai iyayenmu a cikin gidan nan da kowa da kowa. Za ki zo kurin ki dinga jama mutane zagi da waye. In ma ɓata tarbiyyar ne, in ma rashin tarbiyyar ne da waye, ba daga kanku aka fara samu ba. Jaruman da suna yin irin abubuwan da wannan ku ne kuke yi ne. Jaruman da sun san hawa jirgi su tafi America, su tafi Germany, su tafi ina ne, eh, talla. Jaruman da guda nawa ne suke aure suke gidan mijinsu? Sai ku zo kun gama zuban ma da kanku mutunci, kun gama zuban ma da masana'antar ku mutunci, kuma sai ki zo kuma kina zagin mutane, kina nuna kaman ke mutuniyar kirki kenan. Ke mutuniyar kirki ce, amma ga irin kallon da ake miki. Ƙarya ne, ku ka ja mu duk abin da yake faruwa da 'yan matan fim, ku ka ja mana, ku ka ja mana zagi, ake zagin 'yan fim. Da ba a zagin 'yan fim haka sai a zamanin ku. Amma ga irin kallon da ake miki. Ƙarya ne, ku ka ja mu duk abin da yake faruwa da 'yan matan fim, ku ka ja mana, ku ka ja mana zagi, ake zagin 'yan fim. Da ba a zagin 'yan fim haka sai a zamanin ku. Za ki zo kina wani hira ana cewa wani a mata adalci. Wani adalci za a mata? Ana adalcin kenan kurin a hukunta ta. Iyayenki su haife ki, su shayar da ke, su baki abinci, su ki girma, kuma ki dawo kina zagin su. Eh mana, to fim ya miki riga da wando. Fim ba ki da ko sisi, fim ya miki riga da wando, ya miki gidan sawa. Ɗaukakar da kika samu shine sanadiyan samun kuɗinki, sanadiyan shiganki duniya. An ba sanadiyan fim ba ki isa ki je ko nan da can ba ai. Ko nan da nan ba ki isa ki je ba. To fim ba abin da bai miki ba. Kuma mu za mu ba mata shawara, in za su shigo fim su shigo, ƴaƴanmu ma za mu sa su a fim, maza da mata. Mutuniyar banza ko ina ne ya bara a zage ku ba. Allah taimake ka Alhaji Nasiru Gwangwazo. Ai wani maye inda ta san tana so ta yi aure ta da yanzu ya kamata ma tana da yara 10. Ya ci a ce tana da yara 10 ko 8. Da he ta ƙi shigowa fim, ta zauna a ƙauyensu a can Gabon ta yi aurenta. Inda ta san tana so ta yi aure, ko kuma da ta shigo fim ne ta kama kanta ta gani ba a aure ta ba tuntun. Amma mutum ya ja caccin da siffan jikin shi, ya yi koma yau ya yi kiba, gobe ya rame, gobe ya yi kaza, jiki ake waye zai zo ya ce wani kaza zai aure? Ko ni ne na ji abokina zan zuga shi. A mata nawa suka kama kansu suka yi aure? An kaji in ba rami, me ya kawo maganar rami? Mata nawa ne ga sunan suna fim din kuma sun yi auren su lafiya lau, ko shaida zaka ba su, zaka yi shaidan su, suna nan suna zaune a gidan wajen su. Tun kafin ta san za ta zo Najeriya ma suka yi fim, suka gama, suka yi auren su a gidan mazajen su da 'ya'yansu da komai. Aure nufi ne na Ubangiji. Mu dawo ɓangaren tauhidi. Duk mutumin da bai yarda da kaddara mai kyau da mara kyau ba, to imaninsa ma bai cika ba, saboda yarda da kaddara mai kyau da mara kyau na cikin imani. Kuma aure kamar mutuwa ne. In Allah ya yi wannan mijinki ne, sai kin aure shi. Maganan ke fim ce ko ke ba fim ba ne bare hana aure ba. Sai dai dama can Allah ya riga ya rubuto ba mijinki ba ne. To sai mutum ya sa tauhidi a ciki. Allah ya yi ba mijina ba ne. In Allah ya zaki aure, dole ne ko a ƙarƙashin ko a bannin sun mijinki yake, sai Allah ya kawo miki shi kin aura. Amma maganan wai a ce wai sanadiyan fim yana hana aure, ni ban yadda da wannan ba. Irin wa'annan maganganun da suke shi yake hana auren yan fim, yake zuban ma da yan fim mutunci. Irin wa'annan maganganun, maganan Allah ni maganan tauhidi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ka yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. To in zaki aure aka zo aka ce an fasa saboda an ce ke fim ne, ki ɗauki wannan a kaddara, bai kamata ma ya dame ki ba, saboda Allah bai shi ne mijinki ba. Amma in shi ne mijinki, ko me kika yi, ko tsirara aka ganki a bidiyo kina yawo, in Allah ya yi zaki aure, ai sai kin yi auren ki kuma zaki zauna a gidan mijinki lafiya lau in Allah ya ga dama. Amma in da hijabi kike yawo har ƙasa yana jan ƙasa da niƙabi, in Allah bai zaki aure ba, sai ki mutu ma baki aure ba. Maganan gaskiya kenan. Wannan yarinya ba mutum ne kirki ba ce, ba ta kyauta mana. Kuma ya za mu sacrifice rayuwarmu mu bar abubuwa da yawa? Muna da dangi da 'ya'ya da jikoki da waye, muna da 'yan uwa, dukkan mu 'yan dangi.
Sai kuma a dinga ganin ɗaya daga cikin ku ya fito yana zagan wayannan. To su ƴan uwanmu da wani fuska za su dinga kallon mu? Muna zuwa musu da wannan mutunci kenan. Yin fim ɗin da muke ma ashe bai da kyau. Ga cikin mu nan ta fito ma ta fito tana wannan ne faɗa, in mace bata shigo fim ba kar ta shigo, saboda tana fassarar magana yan iska ne kenan. Kullum zaki zo ki zaki zama yan iska in baki shigo fim ba, kar ki shigo saboda zaki zama yan iska, ba za ki samu mijin aure ba. Abin da take nufi kenan wannan. Ba za ta iya fito da shi ta faɗe shi ɓaro-ɓaro, amma fahimta shi ba ka wannan, kar ki shigo fim saboda yan iska ne a fim, ba za ki samu mazan aure ba. Shine abin da take nufi a makaranta. Wannan yare Allah ya isa, Allah ya isa. Amma ni ƴata, ko yanzu ƴata take so ta yi fim, budurwa ce yanzu shekaranta 17, zan sa ta a fim in ta ce min tana so ta yi, saboda na san yan fim ba yan iska ba ne. In kuma yan iska ne, to mu mun san yan iskan ciki. Darakto sa, ai wannan ba aikin jarida ba ne. Maganar aikin jarida daban fa. Wannan maganar ta yi fa ba wai wannan kamar ɗa ne ya dinga zagin baban shi fa. Fassarar maganar da take nan, kamar ɗa ne ya buɗe baki a gaban baban shi yana zagin baban shi. Tun ga ai masana'antar fim ta mata komai, to fim kamar ubanta ne. To ta gama cin moriyan babanta, sa ta a makaranta, ta girma, ta ci abinci, ta yi katuwa, ta girma, tana gani ta isa, sai ta fara zagin babanta. To fassara abin da ta yi kenan. Wannan kamar ɗa ne, ya ce ta dinga zagin mahaifinta. Wannan ba magana aikin jarida ba ne. Wannan yariyan Allah ya tsakaninmu da ita kawai. Za ta ƙara ja mana sabon zagi kwanan nan. Yanzu za ga bidiyon nan ta yawo. Wallahi ko mai shadda. Shekaran shi nawa shi da Anti Muhibs? Anti Muhibs, tambaye shi shekaran su nawa, zaman lafiya suke. Yana zagin baban shi. Tun ga ai masana'antar fim ta mata komai, to fim kamar ubanta ne. To ta gama cin moriyan babanta, sa ta a makaranta, ta girma, ta ci abinci, ta yi katuwa, ta girma, tana gani ta isa, sai ta fara zagin babanta. To fassara abin da ta yi kenan. Wannan kamar ɗa ne, ya ce ta dinga zagin mahaifinta. Wannan ba magana aikin jarida ba ne. Wannan yariyan Allah ya tsakaninmu da ita kawai. Za ta ƙara ja mana sabon zagi kwanan nan. Yanzu za ga bidiyon nan ta yawo. Wallahi ko mai shadda. Shekaran shi nawa shi da Anti Muhibs? Anti Muhibs, tambaye shi shekaran su nawa, zaman lafiya suke, 'ya'yan su nawa yanzu. Ba ai fim bace, tun gaban na yarinya Muhibbu take fim. Bata isa ma ta ce bata ma zo ma Najeriya ba, tana ƙauyen su. Ta yi fim da yake ta kama kanta, ta natsu, kuma ta fito daga gida na tarbiyya, tana da iliminta. Na santa tun da na santa mace ce mai tarbiyya tun kafin su haɗu da mijinta ma ya aure ta. Shi ya sani, har ɗakin mamanta ina zuwa, har ɗakin ba na san mahaifinta, na san kowa a gidansu. To ba da ta kama kanta yanzu shekaranta nawa gidan miji. Amma kawai mutane ku zo kuna so ku dinga hawa jirage, kuna yawo ƙasa ƙasa, kuma ku tunanin kurin wani mutumin kirki zai zo ya aure ku. Eh, Allah ya da ku da ɗan iska daidai ku kurin ku aura. Amma irin su Hassan Giggs, mutanen kirki, yanzu ba gashi yana zama da matar shi ba, da yake mutum ne kirki ce, wanda tun bata ina gaban ta fara fim ma ka lokacin Muhibba ta aure, ina gaban bata fara fim ba ma Muhibba ta aure, bata ma zo ma ƙasar ba ma. Akwai irin su da yawa aka dinga zakulo su. Ku zo mutane kuna so ku dinga yawo a jirage, kuna hawa wannan, ku zo sannan ku ce ku tunanin kurin wai mutum ya uba zai ba dan shi aure, uba zai ba ƴar shi aure ku. Ko ni ne na ga ɗana zai aure irin ku masu yawo a jirgi, wallahi baran bari ba. Yanzu wani sai ce hasada nake yi, ai kuma gaskiya na faɗa. Kin yi nan, kin yi nan, wurin wa kika je? Kina da yan wa a America?